1445, wanda ya daidai da Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi. Kaduna a kuma jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan shine darasinmu na 110 a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, tafarkin nagartattun bayi zuwa
Malam ya ce wannan babi zai magana akan falalan nagarta da kyautatawa da biyayya ga iyaye guda biyu. Duk wanda ya kyautata musu ya haƙura da nasa jin daɗin saboda nasa
Allah ya masa tsari. Shi ne abin da za mu yi a wannan babi. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata musu, sawa'un suna raye ko bayan mutuwarsu. Gaba na farko ƙarƙashin babin malai masake da birrul walidaini wasiyatullahi da ibadi. Birrul walidaini, biyayya ba zaɓin kai ba ne. A'a, yi maka daɗi ba ne, a'a. Duk wanda zai subuce ma wasiyar Allah kar ya shi ne abin da cika masa wasiya, sai dai izan wasiyar nasa ta saba ma addinin musulunci. Amma matuƙar mutum ya bar wasiya, to wajibi ne a cika masa, sai dai idan abin da ya faɗa bai daidai da shari'a ba, to a nan ne ba a ma wani abin halitta biyayya a lokacin da yake abin da za a yi saɓon Allah ne. Malam ya ce ƙarshen magana, bana ko hadisi bai buɗe babin da shi ba, sai Allah ya wakilci kansa da kansa. Tunda dama ya ce wasiyan Allah ne, to ga Allah da kansa yana magana. Sannan kuma a nan da malam ya ce wasiyan Allah ne ga bayinsa, ba wanda ke zama bawan Allah sai wanda Allah ya zaɓe shi. Duk wanda Allah ya zaɓe shi sannan ne ake ce da shi Abdullahi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba sunan da yake son a kira sa da shi kama a ce da shi Abdullahi wa rasulu. To a nan ma gashi, in kai ma bawan Allah ne na gaske, to Allah ya ce ka kyautata ma iyayenka. Ya kyautatawan yake? Ku zo mu je za ku ji. Malai ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce wa abudullaha, kuma ka bauta wa Allah da ɗai, kakka kuskura ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, domin idan kai haka to sakamako shine gidan wuta. Wala tushriku bihi shay'a, kuma kar ka haɗa shi da kowa, kowane ne shi, ko menene wannan abin, kar ka haɗa shi da bauta da Allah a wuri ɗaya. Sawa'un ko da so ne, ba a san wani abu kamar yadda ake son Allah, ballanta na abauta ma wani. In aka zo babin soyayya ba a san komai, ba wani ba, komai, ba abin da ake son shi kamar yadda ake son Allah. Domin Allah ta'ala ya tabbatar da duk wanda ya so wani abu daidai da yadda ake son Allah, to wannan mutumin ya kafirta. Ba ni na faɗa ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Akwai daga cikin mutane, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka riki wasu abubuwa kishiyoyi ga Allah, kishiyoyi ga Allah. Menene rukonsun? Menene ya kishiyantar da su ga Allah? Allah ya ce yuhibbunahum, suna son su, suna son kuɗinsu, ko suna son matansu, ko suna son waliyansu, ko suna son gumakansu, ko suna son allolinsu wanda ba Allah ba. Ka hubbillah, kamar yadda ake son Allah. Kaga fa ba sun fifita son su akan Allah ba ne, sun so su ne daidai wa daida inda ake son Allah. Sai Allah ta'ala nan ya faɗi laifin, to ina hukuncin Kafirtansu. Sai ce wallazina amanu, su ko masu imani, sai nuna waɗancan su ba su da imani. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To a nan yanda Allah ya ce abauta masa shi kaɗai, kuma duk bauta ko an yi ta idan ba a yi baran-baran da shirka ba, ba zaman lafiya. Sai ce wala tushriku bihi shay'a. Kaga magana ta ƙare, nan maganan Allah ake yi. To sai Allah ta'ala ya ce wa bil walidaini ihsana. A can bautan Allah ya shafi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce na biyu kuma ku biyunta dangane da iyaye ihsanin, ku kyautata musu. Ina ma'anan kyautatawa gare su? Janyo duk wani amfanin da zai iso wurinsu, tunkuɗa duk wani cuta da zai riske su. An fahimta? Duk abin da zai sa alkhairi ya zo ga iyayenka to ya shiga cikin ihsani, ko duk abin da zai sa ka tunkuɗe cutarwa ga iyayenka ya shiga cikin ihsani, sawa'un tunkuɗe cutar nan na zahiri ko na ma'ana. Tsare musu mutuncinsu a matsayinka na ɗansu, ka tunkuɗe cuta ya iso gare su. Ka zama nagari wanda ba za a zage ka a zage su ba, ka yi biyayya gare su. Kamar yadda kore musu yunwa, tufatar da su, sama musu matsuguni, magana mai daɗi gare su, wannan yana daga cikin kyautatawa gare su. Wannan ko da fa ba musulmai ba ne, za mu ji a gaba. Wabidil qurba, wannan shine muhallin shahid, wa bil walidaini ihsana ko wabidil qurba. Sannan haka nan kyautata wannan ya isa zuwa ga waɗanda suke makusanta, ma'ana danginka na kusa wanda kuka haɗa jini sannan kuka haɗa addini, su ne dhil qurba. Ga su ‘yan uwanka na jini, danginka ne, sannan addinin ku ɗaya da su. Waliyatama, sai kuma marayu. Sun da suke marayu. Waye maraya a cikin mutane? Shine mutumin da mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga. Ya kai shi wanda ya rasa mahaifiya ba a ce da shi maraya. Mu a ƙasa Hausa duk cakuɗawa muke, haka ne ko? To amma akwai bambancin maraya a mutane, akwai bambancin maraya a tsuntsaye, akwai bambancin maraya a dabbobi. Idan aka ce maraya a cikin dabbobi, shine wanda ya rasa mahaifiyarsa ba mahaifi ba kafin ya balaga. Saboda shi dabba idan ya haihu kawai ya gama nashi, baya ƙara ɗawainiya da ɗan, gaba ma yake ƙyala uwar da ɗan. To ɗan bai tagayyara ya shiga tsanani sai idan uwar ne ba ta nan. Haka tunkiya take, haka akuya take, haka shanu suke, haka duk zaka taras. To kaga bambancin. Sai kuma a cikin tsuntsaye, a tsuntsaye akan ce ma tsuntsu maraya ne idan uwan da uban duka sun mutu, saboda su tsuntsaye dukkaninsu suna kwanci tare kuma suna yin ƙoto tare. Yanzu idan ka samu kurciya zaka ga namijin zai hau kan kwan, ta macen ma za ta hau kan kwan. In ka samu tantabara zaka ga namijin zai zo ya ba 'ya'yan abinci, an jima uwar ta fita shi ita ya kwanta da su, an jima ta dawo, sai dukansu suke yi. To in za a rasa ɗaya, 'ya'yan za su iya rayuwa. To a cikin mutane kuma shine da aka rasa mahaifi, saboda a al'ada a yanda shari'a ta tsara shine namiji ne ke wahala akan 'ya'ya ba mace ba, shine asali. Allah ya taimake mu. To sai Allah ta'ala ce wal yatama, sai kuma marayu. Daga cikin alaman Allah zai ma mutum rahama akwai taimakon maraya. Malamai suka ce kuma wannan ke nuna gaskiyan soyayyanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga bai damu da marayu ba, to bai san tarihin annabinsa ba, kuma bai girmama asalin annabinsa ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso ba uwa ba uba, haka ya tashi a maraici. Suka ce to duk wanda ya watsi da al'amarin marayu, to kai tsaye bai damu da annabinsa ba, da haka shi ma Allah bai da bukatansa, ballantana ya cutar da su, ballantana ya ci dukiyarsu. Duk wanda ya ci dukiyar maraya shine kadai kai tsaye wanda Allah ya ce duk wanda ya ci dukiyarsa wuta balbal. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna mene fi butunihim nara. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, Allah ta'ala ce sani to wuta yake zuba ma cikin saran alkiyama. Allah kai mana tsari. Wal masakin, da matalauta, su ma a kyautata musu wanda ba su da shi. Duk wanda ka san bai da shi ka bashi, ba sai kai ka ƙoshi ba. In ka jira sai ka ƙoshi, wannan fatan ba ta ƙoshi malam, ba ta cika, ba ta ƙoshi.
Duk ran da ka ce sai ka gama samun abin da kake so za ka yi ma wani, to wallahi za ka je lahira baka taimaki kowa ba. Wallahi za ka ƙare wurin nema da tarawa, kuma ba ma za ka ci ba, sai dai wani ya ci. Duk mai cewa sai ya gama tarawa zai yi, to ka gaya masa arzikin ba nashi ba ne, wasu za su ci. Dama haka nan sallallahu ya faɗa mana a baya. Dan adam na cewa dukiyata, dukiyata, muna tarawa, muna saving. Kake saving mawa? Kake saving mawa? Ai saving ka yi shi a wurin Allah malam, ka dinga depositing a lahira, saboda nan ne kadai inda kake da tabbacin ba za su lalace ba. Amma nan za ka yi mamakin yadda 'ya'yanka da matanka za su koma sati ɗaya bayan mutuwanka, tunaninsu da ɗabi'ansu. Ina gaya ma wannan, in baka sani baka sani. In ma baka shirya ma lahira baka fara shiri. In ko baka shiri, to ka bar kanka a tasha, an tafi an barka malam. Wallahi alazim, ba wanda zai taimake ka kaman kai ka taimaki kanka. Ba wanda zai maka aikin kanka. Kabarinka daban, kai kadai zaka hau siraɗi, kai kadai zaka amshi littafi, in ma za aljannan kai kadai zaka shiga, sai in sun zama nagari ne za a haɗa ka da su. To don haka nan shawara ya rage ga mai shiga rijiya. Ganganci ne mutum ya sa kafa ya bar duniya bai aje komai da zai bi shi lahira ba. Wallahi mutum bai san ciwon kansa ba. Ba haka ko mun kankantan abu ka ije shi wanda zai bi ka lahira. Annabi sallallahu alaihi ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka bar aikin alkhairi shay'an ko mun kankantansa. Sai ka haɗu da mutum ko karatun addini bai zuwa, ya ce maka wallahi mata da yara sun ta samu, muna ta nema a sama addu'a. Ayya, ai malam shaidan ya sa ka a kwana. Fito kawai ka inda Allah yake so. Fito ka nema musu, kuma ka yi da gaske ka nema. Amma duk abin da zai hana ka neman lahira, to na abin shaidani ne shi. Saboda haka ka ƙyale shi ka nemi lahira. Duniyan ma wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka ci gaba da gurzawa, amma lahira lamba ɗaya, sauran abin duk su biyo baya. Allah ya taimake mu. Wal jari dhil qurba, sannan sai makwabci wanda yake na kusa, wato makwabcinka wanda shi ma yake musulmi. Wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda yake na nesa, shine makwabcinka wanda ba musulmi ba. Dukkaninsu an ce ka kyautata musu. Wasahibi bil jambi, sannan kuma sai abokin da ake tare. Wasu malaman suka ce wanda ko tafiya ta haɗa ku da shi. An gane ko? Duk waɗannan su ne wanda aka kawo a can da Allah ta'ala ce wal yatama, da marayu, saboda shi maraya shine wanda bai ma san amfanin kansa ba, ba zai iya kai kanshi makaranta ba saboda ko hankali bai da shi, ba zai iya kare ma kansa cuta ba. Da haka za ka iya ganin shi ma, shi fa maraya wallahi ko yana da gata, in ba an yi da gaske ba kana ganin shi za ka gane shi, in dai ka haɗa shi da irin shi da za ka gan shi. Ko a makaranta ne kana gane su, ko da suna da gata kana gane su. Wallahi za ga ko yunifom ba a damuwa a goge mai nashi kamar na mai uwa, a dukunkuna za a kawo maka shi, haka zai tawo. Wani abin sai dai in kai ma kana da tunani ka rinka ijewa don su in sun zo kai musu. Amma kuma in aka ce ma daga gidan da suka fito, ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba. Haka muke. Kuma babban matsalan da ba mu sani ba ita ce, idan kana so ka san yadda 'ya'yanka za su kasance bayan rayuwanka, ka kalli yadda kake kula da marayan wasu bayan ba sa nan. Wallahi haka kai ma naka za su zama, saboda duniya ba shi ci kuma ba ta zalunci. Yanda kai haka za a yi maka, yanda kai haka za a yi maka. Saboda haka ga sunan duk a makwabta, ga sunan duk a masallatai, duk an san inda suke. Yanzu ana shirin sallah, wasu duk gaban su faɗuwa yake yi. To zarci ranan to zarci eh mana, ko baka yadda ba ne sarki? Ha? Yanzu suna nan ba su da tufafi, suna tsoron abin da za su ci, suna tsoron randa za a fito, tunda ranar sallan fallasa take musu su. Inda ba sallan ba ne ba za su damu ba, amma ran da wani zai wanke goge su fito duku-duku, kuma ba ma kunya ba ma tsoron Allah, haka za mu haɗa sahu da su mu je masallaci ɗaya fi sabilillahi, kuma mu ce muna son rahamar Allah. Dan girman Allah ina hankali ana? Ya za waɗannan yaran su taso mu su ji tausayin mu? Ya za su taso da hankali da kishin su su ma wasu? Ta ina? Ya za a yi gobe su ji faɗan wani a ce yara ba su jin magana? Kun ƙyale sa walakance, sun san suna da iyaye ne? Da kun ɗauki nauyinsu da za sun isa? Ba su isa ba. Idan zan yi daidai ƙarfi na, kai daidai ƙarfin kai daidai ƙarfin shi, wallahi mun fi ƙarfin matsalansu. Amma kowa ya zama mugun kanshi sai dai ya riƙe.
Kowa kan shi ya sani, alfamu wal farj, daga kai sai matanka sai 'ya'yanka, iyakan wayanmu kenan. Kuma annabin mu sallallahu alaihi wasallam maraya ya tashi, kuma ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin maraya tare muke aljanna, ko ina gaba yana bi na, ko ba wanda ya sai raba ni da shi. To haka fa, da haka aje a duba, ba dole sai magidanta ba, har matasa. In kana da sana'a, ɗin kama wani maraya ɗaya kaya, sai lokan shinkafa kai gidansu, fitar, Allah kai ma zai maka. Malam, ba wanda ya taɓa taimakon al'umma Allah ya walakanta shi, ballantana maraya kuma musulmi. Kuma abin takaici, abin takaici da duk in ka tashi magana nan sai ya bakanta maka rai. Yanzu na a jihar Kaduna muke, su kana ganin nasu na walanta gigiya, kuma su ba sa mutuwan ne? Waɗancan masu jingina ma Allah ɗaɗin, kai kana ganin nasu a haka? Ba su da marayun ne? Suna da su. To me yasa? Suna da tsari, mu ko ba mu da tsari. Sun faɗaka mun gafala, sun miƙe mun zauna, sun tashi mun yi barci. Haka nan kuma wai muna so mu ci gaba. Kuma matsalan ita ce kowa na ganin kamar yi sabin gidansa ya tsira. Wallahi baka tsira ba in dai a wannan society kake. In dai ba za ka tashi a gyara society ba, abin da ke cin wannan sai ya ci ka har gida, wallahi sai ya ci ma. Gaskiya ne. So da haka Allah ya ba mu ikon gyarawa, amma dole mu yi ma kanmu faɗa. Da kai magana ce rayuwa ta yi tsada, ana wahalar rayuwa, duk bai hana ka sa tufafi ba, bai hana ka ci ba, me yasa su ba ka taimake su ba? Duk ihun wahalan da ake ya hana a ci, ya hana a sha, ya hana a rayu, to me yasa muka kasa yi musu su? Me yasa muka kasa yi musu? Yanzu da aje alkiyama Allah ta'ala ce annabi na ya tashi maraya, duk wanda ya taimaki maraya yau zo in saka mishi, kai mai kai wannan kadai. Allah ce ina sane na ɗauke iyayensu don a tsammani na akwai ‘yan uwansu a doron ƙasa. Ina kuke ‘yan uwansu da kuke sallah da ubanninsu a masallaci ɗaya, kuke rayuwa da su a unguwa ɗaya, da na bar ‘ya'yansu ku wakilce ni ku riƙe su, su waye suka yi? Me za ka ce ma Allah? Ka ƙaddara yau kiyama ne, me za ka ce ma Allah? Waɗannan yaran da matansu kana makwabtaka da su, ka ci mai maiko, ka sha mai daɗi, suna kwana da yunwa mala, da yunwa, da yunwa. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Idan kana so Allah fa ya taimake ka, sai ka taimaki addininsa, kuma sai ka yi abin da yake so. Shi yasa bai haifa ba, ba haife shi ba, bai da alaka da kai, sai ka bi shi. Allah ya taimake mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sahibi bil jambi, da aboki wanda yake na tare. Wasu malamai suka ce wanda tafiya ta haɗa ku da shi. Wa ibn sabil, ko wanda yake matafiyi, shi ma a kyautata mishi, saboda mutum zai iya wa mawadaci ne amma tafiya ta mai da shi talaka. Duk yana faruwa. Mutum mai ƙarfi ne ko mai sarauta ne amma tafiya ta mai da shi kaman bawa, saboda ya fita daga inda yake da iko, ya fita daga inda yake da ƙarfi. To duk in ka ga matafiyi ka taimake shi. Wa ma malakat aymanukum, da kuma wato bayanku waɗanda kuka mallaka. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah baya son duk wani mai takama, fakhuran, sannan kuma wanda yake mai yawan fariya, wanda duk in mutum na da shi to ba zai iya aikata waɗancan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba. Allah kai mana tsari. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kuma Ubangijinka ya hukunta cewa da ɗai kada a bauta ma kowa face shi kaɗai. Wa bil walidaini ihsana, dangane da iyayenka biyu kuma ka kyautata musu. Mun faɗi ma'anan kyautata a baya ko? Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko dai ya zamto ɗayansu ne ya manyanta tare da kai ko dukkansu su biyu. Kaga anan ne suke buƙatan ka ƙara dage damtse, saboda sanda kake ƙarami suke da ƙarfin, sanda kuma ka girma to ƙarfin ya dawo wurinka. Sai ka duba yanda suka yi ma da kana ƙarami, kai ma ka kamanta sanda rauni ya zo musu. Shine abin da Allah ke nufi a nan. Ko dai Allah ya ma tsawon rai ka ga ɗayansa an kai matakin da bai iya, wallahi abu zai ɗauka ya miƙa maka, ga hannunsa na rawa da ƙyar zai ɗago abin da da gudu za ka ɗauka ka wuce. To a da haka yake kamar yadda kake. Kuma daga cikin abin da ya raunana ƙarfin shin har da hidimta maka a rayuwa, har da hidimta maka. Sannan mafi girman ni'ima da Allah zai ma wallahi shine baka dama ka rayu da iyayenka.
Daga cikin alaman Allah na son maka rahama, to shine ya bar iyayenka kana raye suna raye. Saboda wani wallahi ko ƙanshin ni'imansu bai sani ba malam. Allah ka gafarta musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, Allah ta'ala ce fala taqul lahumu uffin, kada ka nuna kosawarka a tare da su ta fuskan aiki ko magana, ta fuskan aiki ko magana. Wani fa hatsaki yake ma iyayen shi saboda taɓewa. Wani zai iya ɓata rai ya gimtsa fuska a gaban iyayen shi. Wannan ba ƙaramin asara ba ne, ballantana ya faɗa musu wata magana mara daɗi, ko haba ko kash ko tir, ba mai faɗin wannan sai mara albarka. In ka ji mutum na wannan, to Allah bai nufin shi da rahama ba sarki. Shine Allah ya faɗa fala taqul lahumu uffin, ni na halicce ka, su suka haife ka, in ka girmama su ka girmama ni. Alaman za ka yi mun da'a shine ka bi su. Duk sanda naga ka walakanta su, to ni ma ba ni baka, saboda baka biyo abin da na ce ba. Da Allah ya so zai je mu kamar ruwan sama, kowa ya sauka lafiya, yanda jirgi ke sauka. Da Allah ya so haka za a rinka sauko mutane daga sama, an gama halittansu, sai dai a juye sa a ban kasa. Ba zai iya haka ba? Zai iya. To amma ya ce wane ya zo ta hanyar wane, wane ta hanyar wane. Kai ka taba ganin ko gwamnati ta yi abin da ba hikima ne ballantana Allah? Allah ba zai taba abin da ba hikima ba. Yanda ka ga mahaifinka nan, to za ka ji a gaba hanyar aljannan ka ne a wurin. In ka ga dama ka kyautata, in mutum ya ga dama ya tabar da hanyar wannan kuma ya rage nashi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ka sa mu gyara. Wala tanharhuma, kar ka daka musu tsawa, in ji Allah. Me yasa? Saboda idan suka girma za ka ga abubuwan da ƙaramin yaro ma ba zai yi ba za su iya yi, saboda gajiya ko za su koma ɗabi'unsu kamar na ƙananan yara. To yanda ake haƙuri da yaro, ana haƙuri da iyaye ne fiye da haka, fiye da haka. Allah ya san za ka gani, za ka yi jinya kilan ko za ka yi ta ɗawainiya na kuɗi, za ka yi ta ɗawainiya na abinci, za ka yi ta ɗawainiya na kai je ka asibiti ka dawo, an jima ka koma, gobe ka biya kuɗin wuta, jibi in na haya ne ku haɗa ku biya, in ba za ka iya, kar ka kuskura ka yi musu tsawa. Saboda za a zo lokacin da su abin da ya rage musu tasbihi ne da istighfari. Duk wahalar in kai ɗan halal ne, kai kamata ka ɗauke su. Kai kamata. Shi yasa malamai za ga suna ta faɗa. Daga cikin abin da wallahi ni dai nake fahimta ke jan mana wahala, har da watsi da iyayenmu, da watsi da zumunci. Saboda za ka ga mutum sai ya haifi 'ya'ya da yawa, wai sai amma sai ka je na to ni ina ta yi, shi wane me yayi? Su sanda suke maka sun jira sun ma wane me yayi musu ne? Ba su jira ba. Za ka ga ku 10, ku 10, sai ga mahaifi ɗaya ya tsaya a kanku har kun zama mutane. Amma wai lokacin da aka suka ji mutum yana responsibility ya yi masa yawa, ai kaga akwai issue din school fees din yara, akwai batun abin da ya shafi result din wani da kaza, wani ma kamata yi ai mai tattali na kaza. La ilaha illallah. Wallahi ba mai wannan tunanin sai watsatsen mutum. Wallahi al'azim ba wanda zai wannan tunanin sai wanda bai da rabo a wurin Allah. Kwarai da gaske iyaye abin wasa ba ne. Duk babin nan ka duba ka gani har mu kusan fitan shi, duk ayoyi ne ba hadisi. Kamar Allah na cewa ni da kai ne, in ka ga dama ka yi, in ma in ba ka yi ba kai ma za ka gani. Kusa abin da babin ke cewa kenan. Har mu kusan fita babin za ku ga duk ayoyin Ƙur'ani ne, ba ma maganan wani yanda Allah ya ce daga ni sai iyayenka, to a babin shi ma daga ni sai kai muke magana, mu ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Jama'a ku zama 'ya'ya na gari, wallahi ku zama nagartattu, kuma kai ma iyayenka, kar ka gajiya, kar ka taɓa gajiyawa. Kai ba wanda ya taɓa kyautata ma iyayen shi Allah ya wulaƙanta shi, ba wannan mutumin a doron ƙasa. Sai dai in bai yi ba, amma sai kaga kai ma Allah ya yi maka. Kuma tun anan in dai iyaye ne, kyautata musu da saba musu ba a jinkirin sakamako. Duk wanda ya saba musu bai nisa ake kama shi. Haka wanda ya kyautata musu ba a nesa zaka ga Allah ya tattalin al'amarinsa. Kuma sai kaga Allah ya sanya shi a abin da duk duniya sai ta yadda Allah ya masa nagarta. To dan Allah kai baka bukatan haka? Mun sha muna ta faɗa. Daga cikin abin da zai taimake ka ya sauƙaƙe maka shine ka tuna, amma ce ba magana aljanna ake ba, Ko a duniya a cikin abin da kai musu, kai ma in girma zo shi za a yi maka. Dan Allah, za ka munana ne ko za ka kyautata? Za ka kyautata. A barka da duniya kadai, a ce duk abin da shi ya sa duk ɗan ƙwarai, inda za a ce abin da kai ma iyayenka Allah ya maka, duk wanda ya iya cewa amin to ya haifu. Amma wallahi wani kai wannan andan zai ce a taya mu da addu'a, sai dai ya ce maka a dai taya mu da addu'a. Ya san bai kyautata ba, ya san bai kyautata ba. Duk wanda ke haufin a ce abin da ya ma iyayen shi shi ma Allah ya mai, to yana da aiki a gaban shi, yana da aiki. Allah ya sa mu gyara. Wannan babin fa dole haka za a yi ta jin sha haƙuri da yadda aka je na kwarmato a ciki. Babin sa ne, muhallin sa ne, saboda wallahi zamani duk ya lalata mu malam, hadda ni mai magana, zamani duk ya lalata mu. Shi yasa ake ganin iyayenmu duk sun fi mu albarka, sun fi mu nagarta. Watsi da waɗannan abubuwan shi ya lalata mu. Kuma idan muka kuskura muka bi turanci da boko, to wallahi ba za mu ci riban waɗannan ayoyin ba. Ina tabbatar muku ba za mu ci riba ba. Iyayenmu sai mun tashi mun yi da gaske, sai mun taimake su, kuma sai mun risina sun taka mu, sun san cewa eh, sun haihu. To sannan ne fa mu za mu zama wani abu a wurin Allah, sannan ne mu ma za mu ga albarka a rayuwarmu. Allah ka taimake mu don tsarkin sunayenka. Wa qul lahumu qawlan karima, kuma in magana ta haɗa ku da su, ka yi musu magana ta girmamawa, kar ka yi musu magana kaman kana yi da abokinka ko matanka. Qala ta'ala, kun gani ko Allah Maɗaukaki ya sake cewa, wannan babin ba hadisi ma ko ɗaya a ciki. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, kuma mun yi wasiya ga mutum dangane da iyayen shi ya kyautata musu. Kaga wasiyan Allah ko ba abun wasa ba ne. Daga cikin abin da zai taimake ka ka kyautata musu shine kar ka manta su ma abin da suka yi maka na ni'ima. Menene shi? Hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a wahalce. Ɗaukan cikin wata za ka ji tun da ta ɗauki ciki za ta fara laulayi. Akwai wanda tun a wata na biyu to ita da zaman lafiya sai ta haihu. Eh, wani abun bai ciwon mata, wani ƙanshin ba ta isa ta shaƙe shi ba, ba ta bakin ba, ba ta hanci ba, wani baccin sai yanda Allah ya yi. Wata tun daga nan ta fara zaryan asibiti kenan sai bayan wata 9. Wallahi tsoro kaɗai da faɗuwan gaba, za ta haihu da kanta ko CS ne, jininta wannan an dinga gwada shi kenan, bawalinta an dinga auna shi kenan, jikinta an dinga huda shi kenan. Hamalatu kurhan, ta ɗauke shi cikin wahalce, wa wada'atu, kuma ta haife shi kurhan, a wahalce. Ni dai wallahi da ni mace ce a ce ana biyan haihuwa, ko miliyan ne zan siya. Malam, tashi hankalin da ke cikin haihuwa baya faɗuwa fa. Su da kansu matan za su gaya ma a ce ai haihu. Na'am, na tsallake aya ɗaya, to mu koma, bai ko kamata tsallake ba. Qala ta'ala: wasainal insana biwalidayhi, kuma mun yi wasulci ga ɗan adam, ga mutum game da iyayensa. Hamalatu ummuhu wahnan, mahaifiyarsa ta ɗauke shi cikin rauni. Za ka ga tun tana yawo bata ma san cikin na jikinta ba, sai an auna a ce ai akwai ciki wata 2, sai ka ga ba ma a gane tana da juna biyu. Sai dai ita kila ta ji canji a jikinta, amma canjin bai damunta. Amma ƙara mata wata 4, 5 ka gani, ko bokitin ruwa ba ta iya kai maka bayi. Sai ta ce ka yi haƙuri, ka san yanzu sai ka haƙuri da ni. Kai kanka ma ya kamata ka yi haƙuri da ita ne. Akwai lokuta biyu da ake haƙuri da mata. Waɗannan lokutan galibi haƙiƙanin ɗabi'ansu ba shine ke bayyana ba, shine sanda suke cikin jinin al'ada, musamman farkon zuwan jinin, da kuma lokacin da suke da juna biyu, musamman in juna biyun yayi nauyi. Za ka iya ganin abin da ranka bai so tare da su. Wannan ba shine asalin ɗabi'ansu ba. Asalin ɗabi'ansu shine sanda babu wannan abin tare da su, saboda suna jin wani irin disorder, wani abu na rashin jin daɗi, ko a ransu ko a jikinsu ko a zuciyarsu, duk suna jin wannan. To saboda haka wata zaka ga ba ta da fushi a ɗabi'anta, amma sai ta dinga fushi da kai, ta dinga yasar da magana, tana gaya ma yaro, amma ka san saƙo ne gare ka. Duk ka ƙyale su. Wata ranar ka tuna mata ba za ta abin nan ba. In kana so ka more, duk ka kau da kai. Ita mace in ka rinka kula ta, tashi riba. In ta hau ta tafi, kawai ka ƙyale ta, ka ɗauko sai ɗariƙun salihin ka dinga muraja, ta dinga zagin yara tsakar gida, ta ji kaman baka gidan. Ta maki na maka, tema mai faɗa faɗa. An jima kawai sai kai tana ce ma abokinka ma da restaurant kaza, kuma fa ba can zaka ba.
Kaga za ta yi tunanin abincinta dai baka ci ba, to da ya fita ina ya je, wai ma to me ya faru? Duk ka barta da wannan, haka ake rama, amma rikici ba a yi. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Ta ɗauke shi cikin rauni ko kan rauni, sannan wa fisaluhu fi amain, ɗaukan cikinsa da yayansa a cikin shekara 2. Don haka nan sai Allah ya ce anishkurli, saboda haka ka gode min, wali walidai, kuma ka gode ma iyayenka. Kaga inda Allah ya haɗa haƙoƙin ko? Ilayyal masir, kuma gare ni makoma take. Ma'ana in ka gode ni ma za ka ga godiya ta a ran alkiyama. Allah ka sa muna cikin su. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wasainal insana biwalidayhi, kuma Allah ya wasiya ga mutum dangane da iyayensa guda biyu ihsana ne, kyautata musu da magana ko da aiki. Hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyarsa ta ɗauke shi cikin awahalce, wa wada'athu kurha, kuma ta haife shi cikin wahala. Kaga malam azaban yanda kawai zaka tsaga jikin mahaifiya ka fita, kaga irin jinin da suke zubarwa. Sai ta ɗauki awanni fa ba za ta iya miƙewa tsaye ba, jini kawai ke zuba malam, wata ma sai an ɗinke ta. Yanzu dan Allah wannan abun a walakanta ta ne? Ba abun a tausaya mata ba ne? Haka za ka ji. Wata za ka ji tun daga nan sai a ce shawara ma fa shine a juya mahaifan, saboda da yiwuwan gaba za ta iya mutuwa in ta ce za ta sake haihuwa. Tun daga nan shi kenan an tsaya, kuma kai ne sanadi. To yanzu wannan abin da mutum zai ƙyale su ne shi bai kyautata ba, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kuma ɗaukan cikin ɗan nan da yaye shi ya faru ne a cikin watanni 30. Shine wancan ayan ta fassara mana. Hatta idza balaga ashuddahu, zakatar da har sai da ya kai lokacin tsananin isa ga ƙarfinsa, shekara 40 kenan ko? Sai Allah ya ce wa balaga 40 sana, kuma mutum ya kai shekara 40. Qala, sai ka ji mutum ya ce rabbi auzi'ni, ya Ubangiji ka kimtsa min, an ashkura ni'mataka, yanda zan gode ma ni'imarka. Kaga ɗa nagari kenan. Duk wanda ya girma yana addu'a, Allah ka kimtsa min yanda zan gode ma ni'imarka da kai ni musulmi kuma ka kawo ni ta hanyar iyaye, ba ɗan zina nake ba. Wannan ba abin farin ciki ba ne, ba abin gode ma Allah ba ne, abin godiya ne. An ishkur li wa liwalidayka, ina haka ne ko? An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya ko? Wa ala walidayya, da kuma mahaifana, kamar yanda ka kimtsa min in gode maka, to Allah ka kimtsa min yanda zan gode ma iyayena, kada in zamto mai musu butulci. Kaga ashe ko kai nufin za ka yi musu, ka roki Allah ya cika maka, saboda za ka sha mamakin duniyan nan. Yanzu sai kaga ka samu kuɗi dubu kaza, 100,000 kaza, miliyan kaza. A ranka kana jin kafin ka samu, in na samu zan ma iyayena hidiman dubu kaza, 100,000 kaza. Wallahi in baka yi da gaske ba sai ka ji alert, sai ka ji ka dawo 60,000. Wallahi haka ne. Saboda sai ka dinga ganin matsaloli da kwaɗayi na zuwan ma. Sai a ce maka rago ya tsada, ya kamata ka yi kaza, ko ya kamata in canza mota, ko ya canja mota ya kai mahaifinka ne? Bai kai shi ba. Kana ina ya sa tashi motan ka wahala da ita. To haka ake yi, sai ka roƙi Allah, Allah ka bamu kuma ka bamu iko. Shine anishkur li wali walidai wa an a'mala salihan tardahu, kuma Allah ka bani iko, kuma ka bani ikon yin aiki nagari da za ka yarda da shi. Kaga kenan wannan na nuna biyayya ga Allah da kyautata ma iyaye aiki nagari ne. Tun daga shi addu'an cewa ka bani ikon aikata aiki nagari da za ka yarda da shi, an gwama shi da biyayya ga iyaye ne. Da haka sai ka ɗauko shi ka sa shi aiki na farko da Allah ke yarda da shi, sai ka haɗa da sauran. Wa aslih li fi dhurriyyati, kuma Allah ka kyautata min zurriyata. To an ce ka roƙi Allah ya kyauta maka zurriyanka, amma kafin kai addu'a sai aka ce ka kyautata ma iyayenka. Kenan hanyar kai ma zurriyanka su zama nagari shine ka zama nagari ga naka iyayen. Sai kuma ka biyo da addu'a. Inni tubtu ilaika, ya Allah ina dawa zuwa gare ka a cikin abin da ne tauye, ban iya yin sa yanda kake so ba, ban kai ga yanda kake so ba. Wa inni minal muslimin, kuma ya Allah ni ina daga cikin musulmai. Allah mu ma ka gafarta mana abin da muka tauye na cika musu. Na farko malamai suka ce za a amfana da waɗannan ayoyi wurin ganin wajabcin bautan Allah shi kaɗai. Allah ya wajabta a bauta masa shi kaɗai.
Na biyu shine wajabcin kyautatawa ga iyaye da tsayuwa da yi musu hidima da barin saba musu. Duk wani abu ba a saba musu inda ba a cikin saban Allah ba ne. Ina fata mun fahimta. Sai dai abin da aka hangi kila su ba su hangi cutar wanda ke ciki ba, ana iya nusar da su ta babin nasiha da shawara, amma ba ta babin karfa karfa da dole ba. Amma biyayya gare su a cikin abin da ba saban Allah ba ne, to wajibi ne. Sai na uku shine ayin sun kwadaitar da mu akan sadar da zumunci, dan an ce wal jari dhil qurba ko wal jari junubi. Sannan kuma abu na huɗu shine sun kwadaitar da mu akan mu kyautata zuwa ga makwabtanmu da marayu da matafiya, duk mun ji a baya. Sannan sai na biyar, ayoyin sun tsoratar da mu, sun mana gargaɗi akan kan mu zamto marowata, kuma kar mu zama masu girman kai, kuma kan mu rinka alfahari, don Allah ya ce baya son mai takama kuma mai girman kai. Wannan ayin sun yi hani a kai. Na shida shine ayin sun kwadaitar da mu akan mu nuna buƙatuwanmu zuwa ga Allah, don ya ce anishkurli wali walidai ko an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala saliha. Kaga wannan kana roƙon Allah ne ya baka dama. Wannan ke nuna ba wanda zai iya tsira sai ya nemi taimakon Allah. Allah ka taimake mu. Sannan sai na bakwai shine ayin sun kwadaitar da mu mu rinka jaddada tuba, domin ya ce inni tubtu ilaika ko wa inni minal muslimin. Kaga ayyukan da'a fa aka ce mu yi, kuma su muke sa ran mun yi, amma kuma aka ce ka tuba. Menene ma'anan tuba? Tuba ga mumini ba tana nufin yankewa daga zunubi ba ne, tana nufin jaddada imani da ƙara tsayuwa akan da'a har a haɗu da Allah. Shine ma'anan tuban da Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Ma'ana ku rinka jaddada imanin ku kuma ku tsaya kan imanin har sai mun haɗu. Ba dole sai zunubi ba, ballantana ma dukkanin ɗan adam yana zunubi, sawa'un zunubin babba ne ko ƙarami. Don haka dan an ce kai ta tuba ba kuskure aka yi ba a shari'a. To wannan an jaddada mana mu rinka tuba. Malamai suka ce da komawa ga Allah, musamman ma idan mutum ya kai shekara 40 a duniya. La ilaha illallah. Saboda ya ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga me 40 sana. Allah keɓance 40 da ambato, saboda in ka kai 40 duk wani uzuri an gama maka malam. Eh, ba sauran uzuri, ai an gama, an baka ƙarfi, an baka hankali, sai me to me uzuri kuma? Da kaga an ma yaro uzuri bai da hankali ne ko shine? Da kaga an ma mahaukaci uzuri ƙarfi gare shi ma ba hankali. To amma duk wanda ya kai 40 duk wata dama an bashi, bai da wani excuse da zai faɗa ma Allah. Eh, in digiri ne lokacin duk mutum ya gama, inda gaske ke har PhD ma ya gama a duniya, to ina na lahira? Ina qualification din lahira? Ina suke? Ina suke? Ba haka ake faɗa education system din ba, 3 3 wane ne wane ne 8 waye, duk haka ake ƙirga su. Shekara uku shidan farko primary wace ce, duk mun ji je ka ehin an gama ko 30 da wani abu ne duk ake gama magana. To hakka kai 40 shi kuma Allah ina nashi qualification ne, ina na addinin sa? Eh, ina na addinin shi? Ina na addinin shi? Ko kana cikin ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya ne wa hum anil akhirati hum ghafilun. Duniya duk ka karaɗe ka santa ka tara, lahira baka da ko ahin a tare da lahira. Waɗannan ai bai yi ba. To duk wanda ya kai 40 aka ce ya kyau ya rinka jaddada tuban shi zuwa ga Allah. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, mu dai kan mun tsallaka. Na takwas shine an zargi mutum ya zamto yana zama da mutane wanda suke ba na ƙwarai ba. Ayoyin sun nuna mana haka. An ce wa sahibi bil jambi, abokinka wanda kuke tare. To duk wanda za ku yi tarayya ku samu rahamar Allah dole sai ya zama nagari. Eh, annabi sallallahu alaihi ya ce almar'u yub'athu ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Duk wani mutum tare da wanda yake so za a tashe su. A wani tarwa ya ce duk mutum yana tare da abokinsa, falyanzur ahadukum man yukhalil. Kowannen ku ya duba ga waye abokinsa. Gobe kiyama tare za ku tashi, ba sai ka zaɓa ba, a nan ne za ka zaɓa, can tare kuke. Allah ka sa mu rayu da muminai kuma mu tashi tare da su. Na tara shine wajibi ne a gode ma Allah a lokacin da aka sabunta mutum ni'imarsa, da ya ce an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya har zuwa ƙarshe. Ina da lokaci? Ina da sauran mintuna ko? Ina da 15 ko 20. Na'am. Mala ya ce abu na biyu shine birrul walidaini min ahabbil a'mali ila Allah ta'ala. Biyayya da nagarta ga iyaye Yana daga cikin mafi soyuwan aiki ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk mai wannan yana aikin da Allah yake so. To tambayan ita ce, kana ga Allah zai so aikin bai so mai aikin ba? Duk aikin da Allah ya so yana son masu yinsa. Duk aikin da Allah bai so bai son masu yinsa. Shine amsa. To kaman babin na cewa duk wanda ke biyayya ga Allah, Allah yana son shi. Allah ka so mu. Fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce, sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, na ce da shi, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne ya fi soyuwa a wurin Allah? Qal, sai annabi sallallahu alaihi ya ce da shi, as-salatu ala waqtiha, kiyaye sallah akan lokacinta, ma'ana yinta a farkon lokaci. Mun yi wannan ababukan ba in ba ku manta ba. Qala thumma ayyun, ya ce sai kuma wanne? Ba zan tsaya akai ba saboda na san mun yi shi a darasin baya ko? Eh. Thumma ayyu, sai wanne? Qala, sai ya ce thumma birrul walidain, sannan sai yi ma iyaye biyayya, ai kyautata musu da tsayuwa da yi musu hidima da barin saba musu, shine kyautatawa gare su din. Shine dalilin dawo da ma hadisin ababin kenan. Qala sai ya ce thumma ayyun, sai kuma wanne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ya ce aljihadu fi sabilillah, shine jihadi don ɗaukaka kalman Allah. Qala, sai mai riwaya wane kenan? Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathani bihinna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min, ya ban labarin waɗannan kalmomi, ba kirkiran su na yi ba. Wala wistadatuhu, da kuma na nemi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara min, ma'ana ba tambaya uku ya aka gaya mai ba, ya ce da na nemi ya ƙara min, ya ce lazadani, wallahi da ya ƙara min. Amma me yasa ya tsaya? Saboda girmamawa da tausayi gare shi. To shine sai malamai suka ce na farko a hadisin mun ga falalan girmama iyaye, saboda kun ga da aka ce sallah a farkon lokacinta, sallah haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Wannan maganan sama kenan. In kuma an sauka ƙasa, wa aka ce a fara kyautata ma? Birrul walidan, iyaye. Me wannan ke nufi? Me neman matsayi a sama ya kyautata ƙasa, me neman Allah yarda da shi a sama to ya kyautata ma iyaye a ƙasa. Kun fahimci hadisin? Kun gane hikiman malam da ya sake dawo da hadisin ko? Ba mantuwa ba ne, ba kuskure ba ne, akwai hikima. To sannan sai na biyu shine mun fahimci an bayyana mana cewa ayyuka na nagarta sashinsu yana da fifiko a kan sashi. Saboda kaga da annabi sallallahu alaihi ya so a nan sai ce da shi haƙa rijiya, ai shi ma aikin ƙwarai ne, kuma nagarta ne, kuma sadaka ce ma jariya. Amma sai kawo iyaye, sai aka fifita, saboda wancan nagartan da za ka yi na rijiya mutane su samu, su iyayenka sai da suka wahala a kanka sannan ka iya yin wancan. Saboda aka ka fara da su kafin waɗancan. Jama'a an gane? Sai na uku, malamai suka ce mun ga shar'ancin mutum ya tambaya akan matsaloli mabambanta juna a lokaci ɗaya. Tun daga Abdullahi dan Mas'ud ya tambaya wani aiki ya fi, aka faɗi kaza, ya ƙara cewa sai wanne, aka faɗa, aka ƙara cewa sai wanne, aka ce sai kaza. To ashe ya halasta a tambaya akan abubuwa mabambanta, don duk amsan da aka bayar kowanne yana da alaka da abin da ke da cin gashin kansa ne. Sai na uku shine a hadisin mun fahimci tarbiyyan tausaya ma malami. Tausaya ma malami, saboda duk wanda zai karantar da al'umma, shi wahalan da yake sha na al'umman ce baki ɗayanta. Sawa'un wannan ko malami ne a islamiyya, ko malami ne a jami'a, ko malami ne a masallaci, a ko ina ne, ko a rumfan kasuwa ne, wannan malami ne mai koyar da sana'a, kafin ya koya ma shi sai da ya ci wahalan koyo. Ko ba haka ba ne? Sai da ya ci wahala, ya rasa hutu, ya rasa lokaci, bal ma dole sai da ya rasa wani ɓangare na dukiyansa saboda kai ka samu a sama. Haka ne, duk wanda zai koyar sai ya yi wannan. Da baka nike ne zai ce wannan abun ba zai yi sai an siyo sufana lamba 14 da lamba sha kaza, kuma duk zai siyo saboda kawai gyara abu guda ɗaya a duniya. Haka malamin addini zai hana idan shi bacci, zai sa kuɗi dole shi ya sai littattafan da suke gaba da naka, dan ba zai yiwu a ce tafiyan ku ɗaya a wuri ɗaya ba, kuma ba zai yiwu abin da zai koya ma wai shi lokacin ya fara koyan shi ba. Dole sai ya wahala ya nemo wasu abin da za su taimaka ya fahimci abin da zai koya maka. A nan zai rasa dukiyarsa don sai ya siya da tsada, zai rasa lokacinsa don sai ya hana idan shi bacci.
Sannan kuma zai wahala, saboda kai karatun minti 30 ko awa 1 zai maka, amma wallahi shi sai ya kusan awa 8 yana bincike akan abin da zai faɗi a awa 1. To shi sa Abdullahi dan Mas'ud sun fahimci wannan, sai suka tausaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su matsa mishi da tambayoyi masu yawa ba. Shi yasa ya ce da na so in ƙara zai ƙara mun. To cewan da na ƙara mai zai ƙara mun ya nuna sai na ji tausayin shi sallallahu alaihi wasallam, sai na tsaya haka nan. Amma kan yanzu wani zai tare ka sai ma tambaya 20 malam, wallahi zai tambaye ka, zai ce kaza, in ka gama kaza ka gama zai ce wani ma kana tafiya zai bi ka sai maka haka. Za ka yi ta haƙuri, haka za ka yi ta haƙuri. In 100 za su yi ma, in za ka iya ka amsa, wanda baka sani baka ce baka sani ba. Ina fata an fahimta. Sai kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta tuna ladanka wurin Allah, shi ke na wuce wurin. Su kuma mutane don Allah su tausaya ma malamai. Wani wallahi ƙarfe 2 dare 3 zai kira ka. Ni na ga ko jiya an mun wannan tambayan fa tana da muhimmanci ne, na ce iko sai Allah, ƙarfe 3 saura wallahi na dare jiyan nan. Malam tambayan na da kakka ga na matsa ma, ka ɗauki wayan text ma yau ka ɗauka don Allah. Ya ce to ya za ka yi, sai ka ɗauka. Kila baka san me zai faru ba, kila wani abu ne da za ka ceci rai ko ka ceci mutunci ko ka ceci kaza. Haka ke faruwa, haka ke faruwa. Kana zaune za a ce ma wani in ba wane mai magana ba ba zai ji ba, wallahi sai yayi. To sai ka ɗauka, sai ka yi, sai ka dogara ga Allah, kai ta haƙuri. Tunda har Allah ya zaɓe ka ka zamto rahama ga wasu, to kai ma ka gode, kai ta tayi. Wata rana sai labari duk an gama, ba za a ganka ba balle a tambaye ka, ka gama aikin. Allah ya taimake mu. To sai na biyar, malamai suka ce a ciki an fahimci hadisin ya nuna mana matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda suke girmama annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suke tausayin shi, kamar yadda ya faɗa a hadisin. Sannan kuma mun fahimci abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake kasancewa a ciki na koyar da mutane ko da zai wahala. Gashi suna ta tambayan yana ta amsawa, suna ta tambayan yana ta amsa. Wani ma da ya zo ce mishi yayi, zan tambaye ka amma ka yi haƙuri da tambaya na, kuma balaraban ƙauye. Ko a yanzu ka ga mutumin da yake ya zo daga garinmu na ƙauye ya ce ma haifa sai dai ka yi haƙuri, to wallahi Modibo ya haƙuri sai ka shirya. Haka wani ya taɓa ya ce hai zan tambaye ka amma za ka yi haƙuri? Na ce zan. Ya ce to zauna. Kuma wallahi tafiya nake ce mun zauna, sai na zauna. Ai ko tambayan farko da ya mun sai da na ji kaina ya sara. Na ce mai billahi lazi ban da amsan wannan tambaya. Ce hai na san baka sani ba. Ya ce ma hai na san baka sani ba. Na ce wallahi ban sani ba. Ya ce yawwa. To sai na biyu, sai yayi na biyun, sai na biyun na sani na amsa. Ya ce to na gode kuma an jima zan dawo. Na ce sai ka dawo. Ba shi kenan ba, an gama. Eh, Allah kai mana rahama. To haka ake yi. Duk wanda ka san zaka iya ko shawara zaka bashi, karka ki bashi, karka ki bashi. Duk wanda ya zo nema a wurinka ni'ima ne, ni'ima ne. Wanda zaka iya kai, wanda ba ka iya ba ka ba da haƙuri. Ba shi kenan an gama duniyan ba, shine kawai, ba wani abun matsa ma kai a ciki. Alaikum ma tutiqun, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abinda za ku iya ku yi. In badawa ne kana da shi bayar, in ba za ka iya ba da fiye da wanda ya nema ba shi ba kai asara ba. In babu ka ce mai ayi haƙuri sai Allah ya kawo, to sai me? Ba wani tashin hankali. Kar kai ta zage-zage, kai ta kwarmato, kai ta tsaki kana an matsa maka. Su ma kuma kar su zamto marasa godiyan Allah kuma marasa kamewa. Su su riƙe mutuncin su, kai kuma ka kyautata, sai a zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Mu je babi na gaba. Mala ce birrul walidaini a yafruju bihi Allahul humum. Allah madaukakin sarki yana yaye ma mutum damuwa ta hanyar yi ma iyaye biyayya. Shi ma wannan hadisin ba mu daɗe da karanta shi ba, don haka za mu wuce ta cikinsa ne, muna ishara ga abin da ya sa mala ya kawo hadisin ababin. Mala ya ce fi sahihaini, an karɓo daga a cikin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su, kala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa in talaka thalathatu rahdin mimman kana qablakum. Kun tuna hadisin ko? Wasu mutane da ba su kai 10 ba ta fuskan adadi daga cikin wanda suka gabace ku sun kama hanya suna tafiya, hatta awa almabita ila gharin, har sai lokacin da suka tattaru suka nemi mafaka inda za su kwanta su kwana a cikin wani kogo, Fadakhaluhu, sai suka shiga wannan kogo din. Fanhadarat sakhratun min aljabal, sai wani gungumen dutse ya gangaro ya rufe bakin wannan, fazaddat alaihimul ghar, ya toshe bakin kofan kogon da suke ciki. Faqalu, sai suka ce, innahu lan yunjikum min hadhihi sakhra, babu abin da zai iya kuɓutar da ku daga wannan kogo da kuke ciki har ku fita, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai dai idan za ku roƙi Allah ne ya kwaranye muku ta hanyar yin tawassuli, kamun kafa da ayyukanku na ƙwarai da kuka taɓa yi a baya. Faƙala rajulun minhum, wannan sai ya sa mutum na farko a cikinsu ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, kana li abawani, na kasance ina da iyaye guda biyu. Kun ga da mai iyaye aka fara don ya nuna ma fifikon sauran, kuma shine dalilin sake dawo da hadisin. Shaikhani kabirani, ga su tsofaffi kuma girma ya riske su, ma'ana ga shekaru ga rauni. Wa kuntu la aqbiqu qablahuma ahlan wala mala, kuma na kasance a tsari na ba na shan abincin dare, wani abin da ake sha nono ne a ɗabi'ansu da sukan sha na dare don a ƙoshi kar a yi rauni a kasa tashi. Ya ce ba na gabatar da kaina akan wurin sha ko cin abincin dare a kansu har sai na fara da su. Haka nan ban samun wata dukiya in fara moran wannan dukiyan har sai na tabbatar sun mora wannan dukiyan. Fana'abi fi talabi shay'in ma, sai ya zamto wani abu ya nesanta ni, ya sa na je nesa garin neman wani abu. Ma'ana da a kusa nake samuwa in kawo musu, yanzu wani abu na kasuwa ko tafiya ko halin yau da gobe sai ya sa ne nesa da gida. Falam urih, ban samu na dawo gida ba, alaihi ma zuwa wurinsu, hatta na ma har sai da su biyun bacci ya ɗauke su. Fahalabtu lahuma wa buqahuma, sai na zo musu da mene wannan madaran da suke sha na abincin dare. Fawajadtuhuma na'imaini, sai na tarar da su biyun suna bacci. Wa karihtu, ni kuma sai na ga saboda girmamawa gare su na kyamace an akbika qablahuma, ba zan iya tashin su bacci ba, ba kuma zan iya fara cin wannan abincin daren ba. Ahlan wala malan, ba zan iya fifita kuma iyalaina ko dukiyana a kansu ba, ga 'ya'yana na jin yunwa amma ba zan iya kai musu ba. Falabistu, maimakon in shiga gida yara su ta kuka suna kwalmato, sai na tsaya na zauna. Wal qadhu ala yadayya, ƙwaryan da nonon nan ke ciki yana hannuna, ban fita daga sasan iyayena ba. Antadhiru istiqadhuhuma, ina dako ina jiran su farka daga bacci, hatta baraq alfajru, har sai da alfijir ya bayyana, gari ya waye. Fastaiqadha, sai suka farka su biyu din. Fashariba ghabuqahuma, sai suka sha wannan nonon suka yi farin ciki da abin da na yi. Allahumma, ya Ubangiji, ni kuma ga nawa bukatan tunda ne maka naka da'an. Kun gane ko? In kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, in na yi haka dan neman yardanka ne, fa farrij anna ma nahnu fihi, to Allah ka yaye mana wannan halin da muke ciki na toshewan kogo, min hadhihi sakhara, daga wannan dutse da ya zo ya tare mu. Fanfajarat shay'an, sai wani abu ya matsa ya kwaranye na daga wannan dutse, amma matsalan shine la yastati'una al-khuruja, ba za su iya fita ba har wa yau. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ci gaba da koro bayani. Wa ya ce wa qala al-akhar, sai mutum na biyu ya ce, Allahumma kanat li bintu ammin, ya Allah ina da wata yar dan uwan yar uwata, kanat ahabban nasa ilayya, kuma ita na fi so a cikin raina, soyayyanta ya ɗarsasa a cikin zuciyana. Fa'arattuha an nafsiha, sai ne nufin ta ban iko in yi lalata da ita. Famtana'at minni, sai ta hannu ta ƙi yarda da ni, hatta alammat biha sanatun min sinin, har sai da tsananin buƙata na yau da gobe na yunwa da fari ya cin mata. Faja'atni, sai ta zo wurina. Fataituha, sai na bata 120 dinaran, dinari 120, ala an tukhalliya baini wa bainaha nafsiha, amma da sharaɗin sai ta keɓance ta bani kanta. Fa fa'alat, sai ta keɓance tare da ni, amma ban kai ga biyan buƙata na da ita ba, hatta idza qadartu alaiha, har sai da na samu iko kaman zan kwanta a kanta. Qalat, sai ta ce, la uhillu laka an tafudda al-khatima illa bi haqqihi, baya halasta a gare ka ka buɗe zobe, ma'ana kai lalata da ni, dan ni ban taɓa yin zina ba sai da haƙƙinsa, sai dai fa idan aure ne.
Ka tuna in ka aikata wannan to jahannama ne fa makomarka. In ka ga za ka iya, ga fili ga doki. Ya ce fataharrajtu min alwuqu'i alaiha, sai na ji tsananin kunci da tsoro a raina, ba zan iya lalata da ita ba. Fansaraftu, sai na miƙe ba tare da na yi lalata da ita ba. Anha, sai na ƙyale ta. Wa hiya ahabbun nasu ilayya, tare da cewa fa ita ce mafi soyuwan mutum a raina, ba na daina son ta ba ne, sai dai soyayyan aljanna da tsoron wuta yasa na ƙyale ta. Wa taraktu dhahaba alladhi a'taituha, na ƙyale zinare na gwal da na bata, sai na ƙyale ta na bar mata. Sai ce Allahumma in kuntu fa'altu ibtiga a wajhik, ya Allah idan na aikata wannan don neman yardanka ne, fafruj anna ma nahnu fihi, ya Allah ka yaye mana damuwan da muke ciki na toshewan hanya da dutse ya faɗo ya rufe mu. Ya ce annabi sallallahu alaihi ya ce fanfajaratis sakhratu, sai dutsen nan ya ƙara matsawa fiye da yadda da ya matsa. Ghaira, sai dai shi ma kuma matsalan annahum la yastati'una al-khuruj minha, ba za su iya fita daga wannan kogon ba har wa yau. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare sai ya ce, dama su nawa ne ya ce a farkon hadisin? So uku. To a ƙarshe na ƙarshen su ya ce wa qala thalithu, sai mutum na uku ya ce Allahumma inni sta'ajartu ujra'a, ya Allah kamar yadda ka sani akwai 'yan kwadugo da na taɓa ɗaukan su aiki, fataituhum ajrahum, kuma na ba kowa ladan aikinsa, ghaira rajulin wahidin, sai wani mutum ɗaya wanda taraka alladhi lahu, ya bar abin da yake haƙƙinsa ne, wa zahaba, ya tafi, haƙƙinsa ne a wurina ya bar min ya tafi bai amsa ba. Fathammartu ajrahu, haka nan na dinka juya wannan haƙƙin nashi ina haɓaka dukiyansa na kwadugon da ya mani, hatta kathurat minhu amwal, har sai da dukiya ta yawaita ta sanadiyan wannan kuɗin nashi da na sa a kasuwa ina juya masa. Faja'ani ba'da hinin, sai ya zo mun bayan wani lokaci mai tsawo. Faƙala, sai ya ce ya Abdullahi, ya kai wannan bawan Allah, addi ilayya ajri, ba na haƙƙina da na bar maka shekara kaza ban amsa ba, ina sane uzuri ne yasa ni ma yau ba na haƙƙina in je in amfana da shi. Faƙultu lahu, sai na ce da shi kullu ma tara min ajrika, duk abin da kake gani a nan wurin daga ladan kuɗinka ne, tattara su, min al-ibili, tun daga raƙuma da ka gani, wal baƙari, da shanu, wal ghanami, da dabbobin ni'ima na gida, tumaki da awaki, warraqiq, da bayi ga su nan masu kula da su, duk naka ne, tafi da dabbobin da bayin su ci gaba da kulan maka da shi, ladanka ne wannan. Faƙala, sai ce da shi ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, ya kai oga, la tastahzi'u bi, kar kai mun izgilanci, ya ni da kuɗi na bai wuce 20,000 baka nuna mun kayan miliyan 2. Kun fahimci magana? Ban kuɗi na ba wasa nike ba. Minti 2 wallahi sai na gama hadisin ɗan Gombe ko za ka mutu kuwa. Ya ce Allahumma in ka, Allahumma fa in ka gani ko ka daina mun haka, Allahumma fa in kuntu fa'altu dhalika, haka ne ko? Ya Allah, nan nake daidai ne? Falam yatruk min gwamba sun bata karatun, Allah ya fe ma. Faƙultu sai ya ce da shi inni la astahzi'u bika, ko lallai ni ba ina maka izgilanci ba ne, ba wasa ba ne. Fa akhadahu kullahu, shi ko sai ya tattara su gaba ɗaya ya tafiyarsa ya tafi. Wa zai iya tana me na faɗa a nan? A sannan ka karanta hadisin a baya, Malam Sule, akwai ta hikima da na ce da yayi. Na'am? To dattijo ya sa baki, yi shiru Malam Sule, duk da ka riga shi. Yawwa, da ya rage wani abu a hannunsa saboda me? Kyautatawa ɗaya ke na ko wani abu da na faɗa bayan kyautatawa. Yawwa, a haɓaka, tunda har an bar kuɗi kaɗan ga wannan ya iya manajin, ya iya haɓakawa, kuma ga shi wani abun ma da ya ƙara zuwa mun, hatta bayi suna amfana da abun. Da kuɗi ne kaɗai, amma yanzu ya zama shanu, ya zama raƙuma, ya zama kuma ga wasu na cin abinci ƙarƙashin abin. To da bai kamata shi kuma ya kashe abin gaba ɗaya ba, da sai ya bar wani abin da ya nuna wannan mutumin in an bar shi za a ci gaba da amfana da shi. To ba hikima a cikin kwashewan gaba ɗaya. To wannan darasi ne gare mu mu ma gaba ɗaya. Kar kai ka ba wani ko da gona ne ko kiwo ne ko wani abu, in ka san ka amfana, kar ka raba shi da abun gaba ɗayan shi.
Kar ka raba shi, ko laifi ya maka, ka bar wani abu a hannun shi wanda ko 'ya'yan shi ko wasu sa ci abinci. Kar ka kashe wannan tsatsan gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Kuma kar ka ce yanzu duk a kwashe kuɗin a zuba a crypto. Crypto na ba da shinkafa ne? Wani ma da ta fashe kawai tsire ya ci, tun daga ranar kuma ya koma yana neman kwashe. An samu matsala. Har da live streaming. Matsalar rashin Allah ya shirya. Kuma mutum ya ce wa yana da sahabbai, haka sahabbai suka yi. Fa akhadahu kullahu, sai ya kwashe gaba ɗaya, fastaqahu, ya kora sai ya tafi da su. Falam yatruk minhu shay'a, bai bar komai ba. Shine kuskuren, ba daidai ba ne. Ko kaji ake ma kiwo a gida, ka bar zakara da guda biyu, ka ce an bar ma yara, ko ka bar ma mai shi, kai ko naka ne dai kar ka kwashe, tunda har ka gane mai yin akwai albarka a hannunsa. Mu ba mu iya wannan society mu ba. Duk wani mutumin da aka fahimci Allah ya mai baiwa a wani abu, to mu ba ma a taimake shi ba ne, kashe shi ake yi. Wallahi haka muke. Ba ma batun wai ci gaba ne ya zo mana ba, a'a, ya za a yi shi a zaunar da shi, haka za ka gani, haka za ka ga ai ta yi, sai abin ya tafi, shi babu, su babu, kuma kila shi yana da wata hanyar ya tafi, su kuma sun shiga wahala. Haka society mu suke. Don Allah mu gyara, ba daidai ba ne. Ko a gidanka ne ba haka ya kamata ba, ko 'ya'yanka ne ka fahimci wannan yana da baiwan abu kaza, to ko da yana wani abun da ya zama na dole kaman karatu da kaza, in yana da sha'awan kiwo kuma kaga yana yi, in yi karatun ka sa shi a layin kiwo kuma zai yi amfani duka biyu. In kaga yana da himma abu kaza, to ka kakka kashe shi akan wannan, kai mai wani abin da zai rinka jin yana haɓaka a cikinsa. Ballantana dai ko ba komai naka ne zai amfana, al'umma ne za ta amfana. Allah ya taimake mu. To shine sai ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga a wajhika, ya Allah, idan na yi wannan dan neman yardanka ne, fafruj anna ma nahnu fihi, Allah ka yaye mana abin da muke ciki na damuwa. Fanfajaratis sakhra, sai wannan dutse ya buɗe gaba ɗaya. Fa kharaju yamshun, sai suka fito suna tafiya. Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ga wasu fa'idoji guda shida taƙaice ƙarƙashin hadisin. Malamai suka ce na farko, wanda fa'idojin ba su zo a waɗancan ba da muka karanta. Na farko, ana so mutum ya gaggawan komawa ga Allah sanda musiba ta same shi. Kaga da musibar ta zo musu sai suka ce ba abun da zai fitar da mu sai ayyukanmu na ƙwarai. Kaga sun koma ga Allah. Na biyu shine ya halasta mutum ya yi tawassuli da ayyukansa na ƙwarai don a ɗauke masa bala'i. Idan yau ka shiga wata matsala sai ka tuna da kai aka yi tarawihi da ƙiyamun laili, ka ce ya Allah, ina roƙonka albarkacin ƙiyamun laili da tarawihin da na yi, Allah ka biya min abu kaza ko ka yaye min abu kaza. Ko da bayan shekara 20 ne ko bayan shekara nawa ne, in ka tuna wani aiki da kai na ƙwarai bai yi expiring ba a wurin Allah, yana nan, kai tawassuli da shi ka roƙi Allah ya yaye maka. Na uku, biyayya ga iyaye na sa a yaye ma mutum musibu. Dama kuma hadisin saboda biyayya ga iyaye aka dawo da shi, tun daga na farkon su ma, kuma gabatar da bayanin mutum na farko ya nuna fifikon shi akan sauran. Kun fahimci magana? Shi yasa aka kawo shi ne ma na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara magana game da shi. Ya nuna ashe duk me kyautata ma iyaye ba zai zauna cikin bakin ciki ba. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Na uku shine tsoron Allah a lokacin yalwa dalili ne da ke sa Allah ya baka mafita a lokacin tsanani. In dai zaka ji tsoron Allah sanda ake zaman lafiya, to shi kuma Allah ta'ala zai taimaka ma sanda ka shiga tsanani. Sai na biyar, yin aiki domin Allah yana sa mutum ya tsira daga azaban Allah. Dan sun ce in kuntu fa'altu ibtigha a wajhik, muna masu neman yardanka, ba neman abun hannun mutane ba, ba neman yaban mutane ba, a'a, don neman yardanka. Sai na shida shine sauke amana ga ma'abotanta yana sa Allah ya so mutum. Idan aka baka amana ka kiyaye ta, baka ci amana ba, to yana sa Allah ya so mutum. A ina muka fahimci wannan cikin hadisin? Ku zan tambaya anan. Na'am, makiyayin nan mai kiwo na ƙarshe, ƙwarai da gaske na ƙarshen. Saboda me? Amana ne. Inda zai kashe kuɗin wance ya dawo ya ce zai rikici da shi, ya fi shi ƙarfi, ba zai iya kwatan haƙƙin shi ba. Amma da ya ji tsoron Allah ya ba da haƙƙin shi, shi kuma sai Allah ya so shi. Kuma har yau haka abin yake. Kar kai fatan kada Allah ya haɗa ka rikici da wanda ya fi ka ƙarfi, malam, musamman ta fuskan dukiya. Ka roƙi Allah wannan. Wallahi duk ran da mutumin da ya fi ka ƙarfi na tattalin arziki ya shiga gabanka, to wani abin sai dai ƙiyamun laili Allah ya ƙwace ka. Amma in dai mutum yana da dukiya, to an ba shi wani ɓangare na authority a hannu.
Wani ƙarfi wanda in ya so ya zalunci, to sai kuma in Allah ne ya kare, ya nuna ikonsa. An gane ko? To shi yasa da Allah ya ga girman abin da yi, shi ma sai Allah ya girmama shi, domin Allah ya fi kowa girma da karamci, subhanahu wa ta'ala. To ina ga sai mu takaita a nan. Kafin mu rufe, ga wasu abubuwa guda biyu da nake ga tunasarwa a kansu zai amfane mu. Na farko, babu ta, ina ga tun jiya ko shekaran jiya ne, an dai tsawo lokaci mai tsawo babu wutar lantarki saboda yajin aiki da aka tafi. Bisa abin da ni ne la'akari da shi, galibi idan aka samu irin wannan dogon zangon ba wuta, idan aka dawo da shi ana samun gobara a gidaje da yawa. Saboda haka waɗanda suke jin mu da waɗanda za a yanke clip ɗin a tura musu, kowa ya waiwaye a gida a duba yara, kila sun jona wani abu, ko za su makaranta ba wuta sun jona, ko mata sun kunna wani abu, kila an manta da shi a kunne. To ya kamata a waiwayi irin waɗannan, duk wani abu da aka san na wuta ne, a ƙoƙari a kashe shi, saboda wani lokacin kawo wutan ma yakan zo da irin ƙarfin da yake barna. Na lura da su da yawa ana samun gobara idan aka samu tsawon lokaci, musamman wancan da aka taɓa yi a baya. To wannan ya sababa gobara na ƙonewa da asaran dukiyoyi, wani wurin ma har da rayuka. Saboda haka yana da kyau duk wanda ya ji ya tunasar da 'yan uwanmu waɗanda ba su ji ba, saboda kauce ma asara ta dukiya ko ta rai. Sannan tunatarwa, jan hankali na biyu shine, duk da insha Allah za mu yi lakca akan kwanaki 10 Zulhijja a masallacin Darul Abrar, amma dai yana da kyau tun da yau muna 26, waɗanda suke nufin yin layya kar su manta abubuwa guda biyu ana buƙatar su su kame daga gare shi. Na farko, yanke kumba. Ko saura kwana nawa? Yau 27 ne? Babban magana. Halan Kabiru. To shi ke wacce ce ta sarkin musulmi? Ita ce ta da bakon? To ita muke kai. Yawwa, kan ku ba mu na yan akaran ba. Yawwa, ku ba mu inda shugabanci ya mu a nan muke. Wanda zai zagi ya zage mu a kai, wanda ya yadda kuma mu shi muka gamsu. Eh, shine daidai. Kar ku tawaye, kar ku tawaye. A riƙe wannan, banda tawaye, banda bijirewa. Saboda dalili biyu: duk wanda ya bijire ma shugabanci mai alfarma sarkin musulmi bai da hujja a wurin Allah. Shine na farko, baka da hujja a wurin Allah, hujjan ka san ranka ne, ka san da wannan. Kuma in ka je gaban Allah baka da shugaba, kana da matsala, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, shi yafi kusa da haɗin kanmu, shi yafi kusa da me? Haɗin kanmu da maslahanmu. Na ukunsu shine akan ilimi ake, ba jahilci da zafin kai irin naka ba. Galibin masu saba mugun zafin kai ne kawai. Su ya za a ce kaza? To kuma kai ba kai karatu ba. Su masu yi sun kawo aya, sun kawo hadisi, kuma sun yi bayani. Kai babu aya, babu hadisi, kuma kana rikici. Haba dan uwana, ba daidai ba ne. Don Allah kan mu shiga ciki. Abin da aka faɗa a faɗa. In kai karatu kai kana ganin an saba maka, to ai suna nan, kwamiti ne. Ni ɗin nan zan iya gayyato maka su ku tattauna. Ko last week sun yi program a studio ɗinmu, ko last week sun yi program. In kana jin kana da sabanin ra'ayinsu, muna gayyatan ka, ka kawo fahimtan ka, za mu kira su sai ku zauna ku tattauna, mu yaɗa ma duniya. Ƙasa da mutum miliyan 29 ba za su kalli abin da za ku tattauna ba. Don haka sai ka zo, in sun gamsu sai ka zo sai ku tattauna. A ƙarshe kuma sai kowa ji tsoron Allah. Kuma mu mun gamsu gaskiya sun fi ka hujja, saboda mun yadda akan ilimi suke yi. Yawwa, kaga ma ka in zo na manta abubuwan da ake so a kiyaye. Na farko, banda yanke kumba, ko wanda ke da nufin layya, ko da ko albashi kake jira ba ragon, eh, ko da ko ka zuru ne ya ma sharar masasa, eh, YYG. Idan mutum na nufin yin layya ba zai yanke kumba ba. Sannan na biyu fa, ba zai aske kowane gashi daga jikinsa ba. Wannan la'alla daga cikin hikimansa shine a koya mana yadda ake zaman haƙuri na farko, ko na biyu a nuna mana zaman kabari don mu mata tanaji. Ai ba wanda zai mutum aski, ba wanda zai ke mai kumba a can. Sau da haka dai sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an shiga 1 ga wata, yanzu tun da yau 27 ne, yaushe muke tsammanin 1 ga watan? Asabar. Yaushe muke tsammani? Ko in ba a ga wata ba shine an ga wata shine zai zama mai 1 ga wata. Kila za mu ce kenan Asabar ko Lahadi, ya danganta ga sanar wanda aka ba da. Dan Juma'a ne yau Talata, kun ce 27, Laraba 28, Alhamis 20, eh, Juma'a ne ko Asabar. Kwarai da gaske Juma'a dai ake sa rai, saboda Ramadan ai 30 muka yi ko? To eh, kaga akwai sun ce akwai yiwuwan kafin.
Ƙara samun 30 a kusa kuma zai iya jinkirtawa. Allah ya taimake mu. Da haka waɗannan su ne tunatarwa guda biyu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Na'am. Ok, karatun Arba'una Hadith insha Allah za mu fara ranar Asabar mai zuwa a masallacin Mus'ab bin Umair da ke hayin ɗan Bushiya insha Allah, masallacin da ake muke sallan Juma'a, number 21 Umar Giwa Road. Insha Allah ta'ala za mu fara karatun Arba'una Hadith a ranar Asabar tsakanin magariba zuwa isha'i bi idnillahi ta'ala. Allah kuma ya nuna mana da rai da lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.